المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Asabar 19 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ce daidai da 5 ga watan 12 na miladiya 2020. Cikin dai wannan jilsa wadda muke zauna a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada, ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, cikin yadda muke tattaunawa akan lamarin Sayyidina Rasulullahi. Duk karatu manzo Allah yake nunawa, duk inda ka shiga a karatu, Alkur'ani, hadisi da kowane fannoni, in kai tsayi zaka ga lamarin manzo Allah ne. Wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa. Ba ma a karatu ba, a komai, duk wani abun dubawa da abun kallo, in ka kalle shi to zai tunatar da kai manzon Allah. Kamar yadda tuna manzon Allah tuna Allah ne, kamar yadda malamai suke cewa wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Kowane abu in ka kalle shi da kyau zai nuna ma wannan abun daga Allah yake, in ka san Allah a mazahiru. Saboda haka muna cikin waɗannan khasa'isu na Sayyidina Rasulullah, abubuwan da Allah ya baiwa manzan Allah da yawa, abubuwan da Allah ya keɓance manzan Allah don ya bambanta ga halitta. Wa akramahu al-maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiqi yanfa'u. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi girmama manzan Allah matuƙar girmamawa, kuma Allah ya keɓance shi. Muna maraba da dukkanin masu sauraron mu ta dandalai na isar da saƙon manzan Allah, kamar Facebook a dandalin Zawiya ko dandalan waɗanda suke yaɗa wannan al'amura ko sauran dandalai. Yan uwa, za mu ci gaba da karanta abubuwa na Sayyidina Rasulullahi. Jiya wani bawan Allah daga Kwantagora yake gaya min wannan karatuttukan suna amfanar da su sosai, domin ya ce a wajejensu aka samu wani gaɓo ya zo yana so ya ce annabi irin mutane ne, wai har yanzu akwai irin wannan tatsuniyar. Suka so su casa shi. Na ce ai kafin ma ku casa shin, ai a irin waɗannan biliyoyin abubuwa da Allah ya keɓance manzan Allah, waɗannan warƙoƙi kaɗai sun yi saka ƙure wanda ya ce annabi irin mutane ne. Ɗaya bayan ɗaya mutum ya ce annabi irin mutane ne, daga farkon abin da warƙar nan take ma magana, an ka fara tambayar su, to malam da ka ce annabi irin mutane ne, wane ne mai kaza? Ɗaya kenan. Wane ne mai kaza? Biyu kenan. Wane ne mai kaza? Sai ka je dubu, sai ka je miliyan, in ka san su. Kowanne annaba kaɗai aka baiwa. Ga wanda za mu tashi a kai yau a shafi na 43 misali. Wa kana bawluhu wa damuhu ɗahiraini. Bawalin manzan Allah da jininsa tsarkakakku ne, ba najasa ba ne. Waye da irin wannan? Ba'u. Kawai iya nan ka kura mutum. Mutum ko a gidan mahaukata aka haife shi.
Gaskiya.
Yawa, ko a gidan mahaukata aka haifi mutum.
No.
Ka ce to wani mutum ne bawalinsa yake tsarkakakke ba najasa ba kuma ake shan bawalinsa? Da Allah ga yamun alagawa ta malam. To ba amsa fa. Sai Sayyidina Rasulullahi. Mu kuma san manzo Allah an sha bawalinsa, Baraka Ummu Aimana Alhabashiya ita ta sha kuma ta warke kuma ta samu lafiya, wa kamar yadda hadisai suka tabbatar da wannan. Sannan jinin Abdullahi bin Jubair, an yi wa manzon Allah ƙaho, sai manzon Allah ya ba Abdullahi bin Jubair jinin ƙahon, ya ce ka je ka suturta shi a guri mai kyau. Ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya, ya ga ina ne guri mai kyau, kawai sai ya kwankwaɗe shi. Da ya dawo manzon Allah ce ka suturta shi a guri mai kyau? Ya ce eh, a inda ya fi kyau. Sai ce a ina? Ya ce ciki na. Kuma annabi bai ce masa a'a ba. Kaga takariru ne wannan. Kuma har ya gaya masa ma, to wannan jinin mutane za su sha mamaki a lamarin ka, kai ma za ka sha lamarin yadda mutane za su sa ido a kanka, saboda jinin ka ya jini na ya shiga jikinka. Da Allah wanda kake gigin hauka, jinin babanka sai dai zubarwa.
Ya zuwa.
Yawa, a ƙwarai da gaske. Jinin babanka alaga wata malam mai barna, ko da yake wani ba haka ba, alaga ba ta jahili ne ma. Saboda haka wannan kenan. Ko iya nan ka tsaya ba, ka Kai maulidi, bawalinsa da jininsa, kuma waya tabarrakun nasu, mutane ne fa suke neman albarka binu khamatihi, da kakinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kakin annabi. Kai malam, ko waye mai ganin cewa za ka iya ga ai manzala a cikin mutane, kai ba irin wa ke kawo irin wannan haukan ba. Mu ba ka mana irin wannan hauka. Annabi, ka kalli sahabbai, musamman mutanen Madina, yanda suke wa 'yan Makka. Ɗan Madina ya raba gonarsa ya baiwa muhajiri, ya raba kantinsa ya baiwa muhajiri, ya ce zai saki matarsa dan muhajiru ya aura, amma akan kakin annabi sai dai a rigima. Kaki fa na majina, ko akan hanya wani yana cikin motar haya, ko mu a nan Kano a Daidaita Sahu, kawai kana tafiya wani yayo kaki ya togo, bai sani ba, ya taɓa lama a baki. Ya ce tsaya za ka yi, kai ba ka sai dai ba ka haƙuri. Ya za ka yi haka? Kai ba ma kaki ba, yawu kawai mutum ya tofo, domin ai yawu ya fi sauƙi fiye da kaki, domin kaki majina ce kwaɓal. To shi kakin manzan Allah cafiya ake a shafa. A tarihin ka na kalle kallon ka, kai ka taba ganin wanda ake cafar kakinsa? Babu.
No.
Ka ɗebi najasa ko yana da corona?
No. Allah ƙara lafiya.
Ba ka san kowace ba, ka san ta dai yanzu yadda take wuce ga mutane. Ka dai to ba ma kaki. To kakin manzan Allah tsarkakakke ne, kuma bari ma neman albarka ake da shi. A cafe, a shafa, a shafa, a shafa, kuma yana gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi Allah ba shi dama ya duk abin da ya yi, Allah ne ya ce a yi. Kakin annabi. Wa sha'rihi, ballantana gashinsa. Mun gaya ma magana gashinsa. Khalid bin Walid da hularsa ta faɗa a daga, ana ta zubar da sahabbai suna shada, ya ce sai an ɗauko hular. Mun gaya ma wannan a baya. Aka dinga zubar da mutane sai da aka kai inda aka kai, a ce ya haka, ya ce a hulan nan ba za mu yadda ta je gurin kafirai ba. Suka ce saboda me? Zai saboda gashin annabi yana jikinta. Mu ba za mu yadda mu asarar gashin annabi ba. Nasarorin ma da kuka ga ina samu na zama jagora, sirrin gashin manzan Allah ne. Annabi ne zin zai yi aski sai kowa ya zo ya zauna ya kafa ya tsare, ni ina son sili kaza, ni ina son sili kaza. Kai dan adam, ka taba ganin wanda zai aski an zauna ana jiran gashin sa? Wani ma a yanzu ana aski ka zo ka fara tsuntsunta gashin sa, zai kai me zaka yi da shi? Dan kakkai masa zubace zubace ko kora za ka daga garin, ko za a zama masa sammu, saboda kawai ka san ba a san gashin ka sai dai a zubar. In an fara tsinta dam za ka yi, saboda kada ya matsa ba a kore ka ko a hauka daka. To na annabi sallallahu alaihi wasallama rabawa ake gashin manzon Allah, dan ka san daban yake. Ai shine fa karatun maulidin dama, shi yasa muke ta maimaita irin wannan, saboda ragowar wawayen a gama da su. Saboda karatu yanzu ko ina yake shiga, in da wani yana irin wannan ta zo mu jitan, sai a ji karatu a ce ashe ga gaskiya, annabi ba irin mutane ba ne, matan annabi ma ba irin mutane ba ne, al'ummar manzo Allah ma ba irin sauran al'ummatai ba ne, garin haihuwarsa ba irin garuruwa ba ne, inda yake binne yanzu ba irin gurare ba ne. To kaji yanda aka yi. Wa kana al-Hasanu wal Husainu yabkiyani. Wata rana sayyidina Hassan da Husaini suna yara suna kuka a ƙasar, wato saboda kishirwa. A wa za ku ma lisana Husaini ce ku zo ku tsotsi harshe na. To aka yi ruwan mata yan yatsa, ballatana ta inda dama akwai danshin ruwa. Ai harshe akwai danshin ruwa. Aka yi an yi ruwan ma, an yi ruwan mu'jiza ta yatsu. Kuma ya ce ku zo ku tsotsi harshe na, sai suka dinga tsotsan harshen. Famasahu, sai suka dinga tsotsan famasa, wato Hassan wa Husaini ba famasahu ba, famasahu tasniya ce a wajen. Sai Hassan da Husaini suka ci gaba da tsotsar harshen manzon Allah. Fa sa ka ta. Dole sai mun yi takama mu koma gurin malaman gabas. Hasan su malaman Maiduguri ne zaka ji suna takama. Wani ana cewa wai a Qur'ani me ake kira takama? Wanda bai karatun gabas ba galibi bai shiga tsangaya ba, bai san ma takama ba. Gani zai kamar taka za ana taka ɗaiɗai ana a'a. Law kana fihi ma alihatun illa Allah fasadata fasadata la fasadata ne ma fa. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata la fasadata, wai wasalika ne la fasadata. Takama kenan a Alqur'ani. Fa shine Fa sa ka ta kuma na sai mi takama. Fa masahu fa sa ka ta, sai suka yi shiru sun koshi. Wa kanatil hadiyatu halalan lahu, ba wani annabi da aka halatta masa wannan kuma. Yanzu nawa muka lissafa daga farawa? Ga baulu, ga damu, ga nukhamatu, ga sha'ru, ga lisanu, ko? Duk wannan tahaddi muke mu ma yanzu. Wa ka samu mai irin wannan? Babu. Yawa. Wa kanatil hadiyatu halalan lahu, hadiyya a ba da kyauta halacce gare shi. Shi annaba a bashi kyauta fa halacce, bi khilafi gairihi, banda wani. Haramun ne a ba da kyauta min walatul amr, daga jagorori. Yanzu gwamna yana cin zaɓe, ka ɗebi riguna, ka ɗauki abubuwa ka kai masa, in ya karɓa ya ci haramun. In dai da can ba mu'amalar, ballantana alƙali. Wannan fa abin har gobe har gaban abada. Ana ɗora alƙali ya zama alƙalan alƙalai, ko alƙali kawai ka ɗebi kaji da nama ka kai wa alƙali ka ba shi, da can ba mu'amalar haka tsakaninka da shi, ka aikata haramun, ya ci haramun. Saboda saddin zari'ati. Bari a gano ma wani abu. Wani alƙali ne wanda ya yi shuhura, nan ake kai ƙara. Ashe akwai wani mutunci mai wura-wura, sai ya ɗebi kayan alhairi ya kai masa. To ran nan da aka ya ci an san kowaye ya kai, shi alƙalin ya san wanda ya bashi. To ran da Allah rigima ta zo da wannan mai bashi kajin kullum, aka ce shine bashi da gaskiya. Alƙalin ya zauna ya kalla ya kalla, sai ya dubi mai bashi kajin nan, ya dubu wanda aka ce ya ce, sai ya dubu mai haƙe shi, kai baka da gaskiya, shari kake masa, wannan mutumin arziki ne. Wato mutumin arziki ne saboda yana baka kaji ko? Sai ya yanke hukunci. An gane yayi? Sai ya kai mai gaskiyar ya ce an yanke masa ɗaurin shekara 10. Ka rasa dalili, dalili kaji da aka bashi na wancan mara gaskiya. Shi sa to ba a so jagora yake karɓar kyauta kawai ya ɗauki albashinsa. Me ya lalata ƙasashe? Ba cin hanci ba? Wannan cin hancin ba shi ne maganar da ake ta magana ba, ta lalata ƙasashe. Duk ƙasar take karɓar cin hanci, ai manya ne masu jagorori ake ɗan basu na goro, ko wai alhairin ofis ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ya halatta a bashi kyauta, saboda shi ma yantiku anil hawa, ba ma ya ƙulu ba. Yantiku furcin Annabi, abin da ya kira na duku ko tsaki, Annabi daman bai taɓa tsaki ba. Abin da ya kira na duku kamar mutum ya haka da harshensa nan mai kora mai nai dabbobi ko ba a ji ba? To sunansa na duku. To ko Annabi haka yi, Allah ya ce ni na yi. Bayan magana ya aiki akan son zuciya ba, shi Annabi an tsare shi daga son zuciya, ba zai ba, bai santa ba. Amma ba haka ba, duk jagorori wanda kake ta bashi, kake ta bashi, kake ta bashi, in ba sa ba an kai yau gararuma zai sa wa gararumar hannu. Yau ga yanda cin hanci ya zo ya ragargaza mana ƙasa mu dai a nan Najeriya. Yanzu da mutum zai to da mugwayen makamai, ƙarshen makamai waɗanda za su tare din a hanya, sai ga babban mota shi aka san dare, in ba Allah ne ya kare ba, dan wani abu da an miƙa kawai sai ya ce da lafiya. Kawai sai ya ce da mota ta wuce, saboda an dan ba da wani abu. To me kare ƙasa? To shi sa wannan shi Annabi ya kyauta ta halatta gare shi, amma ban da waninsa, min wulatul amri, daga jagorori. Saboda ita zuciya ba ta da ƙashi kamar yadda Bahaushe ya faɗa, amma ta manzan Allah da ƙashinta ba ta juyuwa akan son zuciya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala yajuzul jununu alal anbiya'i, su annabawa ba sa yin junun. Aljani baya taɓa annabawa kwata kwata, ballantana shugaban annabawa, shugaban manzanni, shugaban ulul azami, shugaban halitta gaba ɗaya, Muhammadu khairul khalqi la taslim min malak. Ba sa yin ainihin junun. Dama yana daga cikin abin da yake wajabci a halayyar annabawa, jununu baya samun su. Bi khilafil ijma'i, amma sabanin suma, annabawa akan iya sumar da su, wasu ma an kashe su, kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, sabanin suma. Wakatulifa fil ihtilami, an yi saɓani shin annabawa suna yin mafarki irin na ihtilami na wankan janaba. Annabawa an yi saɓani. Shi kan Annabi sallallahu alaihi wasallama qat'an manzo Allah bai taɓa yin mafarki irin wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa yin mafarki irin wannan ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wal ashhuru imtina'uhu, mafi shahara a cikin halayyar annabawa da Allah ya tsare su gaba ɗayan su ma ba sa yin mafarkin. Mafarki na wankan janaba ake nufi, ba wai mafarki a to Annabi Yusuf ya ce ni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsu wal qamar ra'aytuhum li, haka Allah ya faɗa ko shi ko sayyidul wujudi laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al haram. Eh, to kaga wannan suna yin wannan mafarki na aga ga Annabi Ibrahim, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kaga duk mafarki ne wannan na annabawa, amma ba na ihtilami ba. Dan uwan an ce ihtilami kamar yadda muka faɗa dai mafarki na baligai da suke wanda yake ja musu wankan janaba. Wa amaluhu da'imun, ayyukan manzan Allah dawwamammu ne, ma'ana na nafilfili. Shi annaba ayyukansa na nafilfili ko da bai yi ba yana ramawa. Kamar wafatatu raka'atani, raka'a biyu sun kubuce masa, haka ne ko? Ba da zuhuri, bayan sallar azhar, nafilfilin da ake yi bayan azhar, fa sallahu ma ba'da al-asri, sai ya sallaci nafilfilin bayan la'asar. Haka ko ni ko kai in ban yi nafilar bayan azhar ba ai ta wuce, daman dai azhar din ake nema a gare ni, in ban yi nafila ba shikenan ta wuce. Wa dawama alaiha, ya dawama akan wannan nafila din. Wa kullu sababin, ga wani matsayin na manzan Allah, ka gane wannan, duk wani sababi dalilin da yake hada kaza, wa nasabin ko wata dangantaka, mun qadi'un yawmal qiyama, ranar alkiyama ba ita, Allah ya bata ta. Duk wani wanda yake tinkaho da wani nasa ne ko wani jikansa ne, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Saboda me? Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, yawma idhin sha'anu yughni. Amma banda manzon Allah, shi manzon Allah an ka danganta da manzon Allah kana nan tare da shi. In sababinka ta haɗu da manzon Allah, wato jinin manzon Allah suna tare da shi, dangantuwar mu da manzon Allah tana tare da shi, dan ta mu yake ma a filin. A kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi yana cewa ta kansa, amma manzon Allah yana ummati ummati. Illa sababuhu, sai dai dangantakar manzan Allah wa nasabuhu da jininsa. Wa zalika, wannan ummatuhu, al'ummar manzan Allah filin kiyama, yunsabuna ilayhi, za a ce din nasa ne. Eh, yawmal qiyamati, rana kiyama, bi kalami umami sa'ir al-anbiya'i, sabanin al'ummatan sauran annabawa, domin za a je a ce musu annabinku ya ce a'a ku tafi gurin annabi Muhammadu. Sabanin annabawa alaihi salatu wassalam, irin Allah da amincin Allah ya tabbata gare su. Wa man ra'ahu fi naumi, ga wani hadisi ingantacce ke banta ce ta manzan Allah, duk wanda ya ga annabi a cikin bacci faqad ra'ahu haqqan.
Na'am.
Manzan Allah ne ya gani, gaskiya ne. Duk wanda ya ga annabi a mafarki ya ga annabi, ya ga annabi, ya ga annabi. In an ma promotion ma gaba da haka, gaba da haka ma sai ka gani. Idan ka samu wasu wawaye na ƙarshen zamani da suke cewa ai ba za a ga annabi a mafarki ba, maganar su za ka ji ko annabin da aka turo ma? Saboda haka ta annabi za ka ji. Shi annabin an gan shi a mafarki, kuma soyayyarka da shi da sayawan salati ita za ta sa ka gan shi. Faƙadara haƙan. Ga wani, wa annal arda la ta'kulu luhumal anbiya'i, ƙasa ba ta cin jikin annabawa, ballantana shugaban annabawan, eh, nabiyul anbiya'i kenan,
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wasalam. Kai in tafiya ce tafiya ma, masu yawaita salatin manzan Allah ƙasa ba ta cin jikinsu. Yawan yin salatin manzan Allah yana sawa idan mutum ya mutu an binne shi, ƙasa ba ta cin jikinsa. Mu kan yan Tijaniya mun ga haka da yawa, mun ga haka da yawa, an tattono da yawa daga cikin yan uwa Tijanawa bayan wafatinsu shekara da shekaru jikinsu garau, ƙasa ba ta ci jikinsu ba. Allah ya samu daga cikinsu.
Amin.
To yawan salatin manzan Allah yana sa haka. An gane yayi? Eh, yake cewa Wa anna kadhiban alayhi laysa ka kadhibin ala ghairi. To an zo gurin yi wa annabi ƙarya ba fa sauran kowace iriyar ƙarya ba ce. Wato wai wani wai ka kasa zaune ka kasa tsaye kaman kayi wa sarki ƙarya. Kaga wanda ya yi wa sarki ƙarya in ta tashi ai daure shi za a yi. To ballantana ai wa manzon Allah ƙarya. Ƙarya ga manzon Allah kala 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 ce. Akwai ƙarya mutum ya ƙirƙiri hadisi kawai saboda ya damfari mutane ya ce ai annabi ne ya ce kaza da gangan. To kaga mutum yawa annabi ƙarya, kuma manzo Allah ce man kadaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Wanda duk ya mun ƙarya da gangan to dan wuta ne kawai. Tuni na bashi confirmation a wuta, Allah ya kare.
Amin.
Ji manzon Allah To amma idan mutum shi hadisi yake karantawa ba shi da sanin matsalahu ko bai gamu da hadisai ba, ashe duk wasu hadisan mawdu'ai ne mutum yake karantawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ƙarya ba tasa bace, shi kuskure yayi, ko ba haka ba?
Na'am.
Ai akwai littafan hadisai da yawa. Akwai wani bawan Allah da ya zo mutuwa, ya ta kuka, ya ta kuka, ake tambayarsa kukan me kake, ala gafata malam? Ya ce wallahi kukan da nake nadama nake, an ɗauki hayata, Yahudawa sun sa na ƙirƙiri larabci na ƙarya da sanadai na ƙarya, sai da na saki hadisi 20,000 na ƙarya a cikin addinin musulunci.
La ilaha illallah.
Kuma sun tafi yanzu sun shiga cikin al'umma, yanzu ban san yadda za su dawo ba, kuma yanzu nake nadama. Don ka ci karo da irin wannan hadisan, kaga ai ba kai kai ƙaryar ba, shi ya ƙaryar. Na ba ta fahimta. Kuma irin waɗannan hadisan suna nan, suna nan, suna nan. Yanzu hadisin da za a zo a ce ma iyayen manzan Allah ba aljanna ba ne, mu muna da ayoyin Alkur'ani tili na tabbacin iyayen manzan Allah yan aljanna ne. In ka ɗauki aya ɗaya wa makon namu azubi na ta da ba'asa rasulan, malamai sun haɗu akan duk mutanen da suke ahlul fatarati ne Allah ba ya musu azaba. To iyayen manzan Allah suna cikin ahlul fatarati. To sai ga wanda hadisi yake cewa ai iyayen manzan Allah ma ba aljanna suke ba. To Qur'ani zaka yadda ko kuma wancan kalmar? Ka sani ko wancan hadisin ne ɗaya daga cikin 20,000 nan da wancan ya kirkira? Larabci ne ai ko? Yanzu mutum zai kwanta ya ce an Sa'id bin al-Musayyib an Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man ja'a fi madrasati harata Tudun Wada, misali inda a cikin Madina take, sabahan wa qad gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kaga yanzu ni kirkiri wannan misali, ko ba haka ba? Ko manigita salafi yawmil khamisi wa manigita sala wala bisa imamatan bayda'a wa zahaba ila maridin wa qala lahu assalamu alayka ya marid wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Da Allah ba kirkira wannan abin ne ba. Sai na ce rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. Kaga ƙarya ce misali. Ba da akwai irin wannan tunda larabci ne, ko kuwa? Kawai mutum ya ƙarya wa man akala mawzan fi sabahi qabala an yashribal ma'a, wanda ya ci ayaba da safe kafin ya sha ruwa, wa qad ude lahu sawaba ajra. To larabci ne ai.
Subhanallah, subhanallah.
To wanda inda gangan ya kirkiri ƙarya ya ce annabi ne ya faɗa, to dan wuta ne. Amma wanda ya karanta cikin kuskure, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wa nisyana wa mastukrihu alayhi. To daga wannan kenan sai kuma ƙaryar nasaba, nan ma wani gidan ne daban, wanda yanzu da yawa wanda suke da awar sufanci, suke da awar ɗariƙa, suke da awar su na cikin sufaye ne, suna da awar nasaba ta shariftaka. Kowa ma yanzu sai yayi moci shi sharifi ne. Mu kan ba ruwanmu, kai sharifi ne, eh to sannan ahalan wasalan, in ƙarya kake kwa ga mu. Mu ni a ka'ida da yawa ina zuwa gurin majalisi sai a ce Sharif Aminu ya zo. Ko jiya sai da aka yaka unguwar zage, ko ba haka ba? Tun da na zo na zana aka ce muna maraba da Sharif Aminu, wallahi ca nake wani aminin ne, ni dai ca nake ba ni ba ne. To kuma sai daga wai da ni ake. Yanzu ma ga Sharif Aminu ce kai ku kira na al'umma manzo Allah kullum. Ni tashi yana alfahari, ban san silsila ta ba, wala Allah ni sharifu ne, amma ba ni da yaƙini, domin a yau ka san nasabarka, ka sani ko daga gidansa yana Rasulullahi na fito, amma ban sani ba. Da saboda haka sai ka kira ni da abin da na fi sani, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Yawa, wannan ita ce magana ta gaskiya. To wanda ya yi da'awar nasaba bayan ba bai intisabi da gidan annabi ba, to shi ma yau annabi ƙarya.
Kuma ƙarya ga manzo Allah ba irin saura ga ƙarerayi ba ne. Kwanan can wani ya dinga waɗawa a sama, Buhari zai auri wata mace, ko ba haka kai ba? Abu ya cika, ba a kamo shi ba, sai da a kamo shi saboda yau shugaban ƙasa ƙarya. To ya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Ina gani nan za a kwana min khasaisi. Takaddun sun to ƙarshe, saurawar koki, saurawar ka ɗaya ma. Haka ne ko? In an gama za mu dawo, za mu ci gaba da wannan littafi don mu ƙara saukarsa. Ya sunansa? Ruhul Adab. Maramun na fi tasiri Ruhul Adabi. Mun kusan dawowa ya kuma saurare insha Allah. Daga nan kuma daman dai akwai tafsiri rana Alhamis Alhamis, muna kyautata tunani za mu ƙara masa rana ɗaya insha Allah. Allah ya bar mu da manzan Allah. Allah ya bar mu da manzan Allah. Mai neman ƙarin bayani ko shawara kuma ba shawara, kada ka manta da wannan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين.